Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Maman Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙarar bugun ƙofar ɗakin nata ne ya sanya ta haɗiye wani yawu muƙut. A take ta shiga kokawa da numfashinta. Zuciyarta ta shiga raya mata cewa fatalwar ba guda ɗaya ba ce ba, wata ce take buga ƙofa, wata kuma tuni ta shigo ta saman iska. Gwaggo Ramma sosai jikinta ya shiga karkarwa jin ana ta buga ɗakin nata. A take ta fara da na sanin rufe ɗakin ita kaɗai. Da ta san haka za ta faru, ai da ta jira zuwan mai gari mijinta, in ya so koma mene ne zai same ta sai ya same su tare. Musamman ma da ya kasance mai garin ba shi da ɗakin kansa a gidan, tunda jiya ne suka tare a gidan, kuma ɗakuna biyu ne kaɗai a gidan. Suka ɗauki ɗaya, Salele ya ɗauki ɗaya. Ni Ramma na shigengi. Yanzu haka mai gari ɗakin Salele suka shige, ni ina nan ni kaɗai kamar mayya. An bar ni a gefe kamar yajin ƙosai. Haka fatalwar nan za ta zo ta yi awon gaba da ni. Ba tabbas abin da yawa mutuwa, ba tabbas abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. Ta faɗa tana sharar ƙwallar tausayin kanta. Mai gari kuwa da yake faman buga mata ƙofar yana jira ta buɗe masa ya shiga, sai dai tsoro ne fal ransa. Don haka ma ya ƙi yin magana saboda gudun kar fatalwar ta jiyo maganarsa ta ji daɗin tsallakowa ta sama. Don haka himma kawai ya ba da wajen bugawa don ya samu ta buɗe masa shi ma ya afka ɗakin. Yau kam na ƙara yarda da kirarin ɗaki ko kana zube ka fi waje. Ɗaki ko kana zuba ka fi waje. Mai gari ya faɗa a ransa yana cije leɓe ganin ga ɗaki amma yana waje, sanyi yana ƙarewa a kansa. Ga tsoron fatalwa. Jin har lokacin ba a buɗe masa ba, kuma dai fatalwar da alama ba fasa buga ƙofar za ta yi ba. Don zuwa yanzun tamkar za a ɓalle ƙofar, kai har ma da langa-langar da aka yi wa gidan ƙawanya da shi. Wannan ne babban abin da ya ƙara kaɗa hantar gaba ɗaya waɗanda suke cikin gidan. Hakan ne ya sanya mai gari ya hasaso cewa dab yake da kai wa Barzahu ziyara. Matsawar dai fatalwar nan ta ɓalle ta shigo gidan, domin shi kaɗai ne a tsakar gida, kowa ya shige ɗaki ya banke. A hankali ya fara bin bango tamkar wani ƙadangare har sai da ya dangana da saitin inda windon ɗakin yake. Cikin karkarwar jiki da bugun zuciya ya fara dafa bango a hankali don baya fatan ko motsinsa a jiyo, bare a kawo masa farmaki. Hatta da numfashi ɗai-ɗai yake yi, idan ya shaƙi ɗaya sai ya ɗan jima, sai ya huro sai ya sake shaƙa, duk don saboda tsaro, ba wai don tsoro ba. Bayansa ya waiwaya, sai kawai idanunsa suka masa gizo da ganin wata mata da farin kaya. A take cikinsa ya ɗuri ruwa, maƙoshinsa ya bushe ƙamas. Cikin hanzari ya kama katangar ya ɗare windon ƙofa ya ɗare windon. Ƙofa uku ce a windon amma ƙanana. Mai gari cikin ruɗani ya dage ya tura kansa cikin ƙofa ɗaya. Ta cikin hasken da ya ratsa ɗakin ta windon ya hangi Gwaggo da ta yi zaman ‘yan bori a ƙasa. Sai wani abu take yi kamar zararriya. Tab! Lallai duniya gidan kashe ahu. Yanzu Ramma ce a cikin wannan halin? Lallai abin al'ajabi. Ango ya kwana da ƙunzugu. Cewar mai gari a zuciyarsa, amma halin da yake ciki ya hana shi yin ko da murmushi ne, bare a kai ga dariya. Ƙoƙarin yaƙi da harshensa yake kafin a kai ga leɓɓa domin ya ba shi damar furta wata kalma da za ta ankarar da Ramma cewar yana windo yana jiran ta kawo masa ɗauki. Amma ganin fitowar furuci daga bakinsa zai ƙara ƙabbama halin tsoron da yake ciki, sai ya ƙara jan bakinsa ya tamke shi gam. Cikin rashin kuzari ya ɗaga hannunsa guda ɗaya ya ɗan daki jikin bangon ɗakin daga ciki. Amma kuma Gwaggo tana jin sautin taɓa bangon, sai hakan ya ƙara rura wutar tsoro da fargaba da take ciki. A nan take cikinta ya karta, sai sautin tusarta kawai kake ji ƙuuu tamkar sabuwar bodara. La sharika lahu Allahu, Allahu la sharika lahu. Man zallazi yashfa'u. Gwaggo ta faɗa a ranta tana jin tamkar ƙasa ta tsage ta shige ciki ko ta samu sukuni. Mai gari ne mijinki, daure ki lallaɓo ki buɗe mini in samu ni ma in shigo daga. Ƙarar buɗewar ƙofar gidan ne da ya ziyarci majiyar sautin mai gari ya dakatar da shi daga ‘yar maganar da ya samu kuɓutowarta daga bakin shi.
Da ya bushe, wanda ya yi ta cikin salon raɗa-raɗa, tamkar wanda mura ta yi wa kamun kazar kuku. Don ita Gwaggo a halin da take ciki ma bata tsinkayi muryar mijin nata ba ma, bare har ta san abin da ya ce. Hasali ma bata san ana yi ba wai kunu a maƙota. Ita abu ɗaya kaɗai ta san tana iya jin sa a kunnuwanta, shi ne sautin fitar tusarta, sai kuma bugun ƙofar gida da kuma langa-langar gidan. Hana rantsuwa ta ji bugun jikin bango wanda ta yi amanna da cewa fatalwar ce ta tsago bango za ta shigo ɗakin. Hakan kuwa shi ne ya ƙara kaɗa mata hantar cikinta. Bare kuma a yanzun da ƙarar buɗewar ƙofar gidan ya sanya ta ƙara sakawa a ranta cewa suna dab da zama gawarwakin da za a kai maƙabartar da take kusa da su a wayewar garin gobe. Cikin sanda ta rarrafa ta fara rarrafawa domin ganin ta sama wa kanta mafaka a cikin ɗakin, ko Allah zai sa ta tsira da ranta. Haka ta fara rarrafe riƙe da zaninta a hannunta, wanda har yanzu ba ta samu zarafin ɗaura shi a ƙugunta ba. Tana fara rarrafen ta ji gaba ɗaya gwiwoyinta sun sage, hakan ya tabbatar mata da gwiwar ba za ta iya ɗaukan ta ba. Babu shiri sai ta mayar da akalar rarrafen nata ga jan mazaunanta, amma kuma tana ja sau biyu sai ta ji tamkar tana janyo gudawar da ta samu komawarta ne. Don haka ta yi rubda ciki ta fara jan cikinta, a haka ta kai wani duro. Irin gajeren duro ɗin nan mara tsayi, cikin ƙarfin hali ta lallaɓa ta yi dabara ta ɗaura zanin nata, sai ta shige cikin duron da aka zuba dawa wacce ko casawa ba a yi ba. Sai kuma cikin sanda ta ɗauki wata fantekar kukar kaɗi ta kifa a kan nata ba tare da damuwa da yadda gaba ɗaya ta sheƙa wa jikinta kukar ba. Amma a haka ta duƙunƙune a cikin duron tana danne atishawar da take son fitowa saboda kukar da ta shaƙa. Amma ba ta damu ba, fatanta wurin ya zama maɓoyarta da fatalwar ba za ta iya ganin ta ba. Mai gari kuwa tun da ƙofar nan ya ji ƙarar buɗewarta sai ya ƙara ƙanƙame ƙarfen windon saboda gudun faɗowa. Don ya lura karkarwar da jikinsa ya ɗauka kamar mazari ko kuma mai masassara, don ya san ko da a ce fatalwar za ta kashe kowa, to ya yi imani ta kansa za ta fara, tunda shi ne a tandagaryar tsakar gidan bai samu damar afkawa ɗaki ba. Ganin Gwaggo ta fara ƙoƙarin sama wa kanta mafaka sai ya shiga gyaɗa kai kamar wani ƙadangare. Wai hakan alamu ne yake yi wa Gwaggo da bata san da wanzuwarsa a wajen ba don ta taimaka masa, amma ina. Gwaggo ta samu nasarar shigewa cikin duro mai dawa, ta ƙara da sheƙa wa kanta kukar kaɗi da kifa wa kan nata fanteka don tana ganin ta samu maɓoya. Abin duniya ne ya haɗe wa mai gari 10 da 20 jin ƙarar tahowar mutum, da alama dai fatalwar ta samu nasarar shigowa cikin gidan. Mai gari cikin ficewar hayyaci ya fara ƙara kutsa kansa cikin ƙofar don ya samu gangar jikinsa ya shige ko ya dira cikin ɗakin, amma ina, sai ya ji hatta da kafaɗarsa ba za ta shige ba bare a yi zancen shigewar gangar jiki. Wani fitsari da ya taru ya samu mafaka a mararsa ne ya samu nasarar fitowa sha kamar an buɗe famfo saboda tsabar duniyar tsoron da ya tsinci kansa a ciki. Cikin sauri ya saki inda ya kama, sai ya zamana ya riƙe da hannu ɗaya. Hannu ɗaya ya miƙa ya shafo mazaunansa. Ai kuwa zaton da yake ya zama gaskiya, domin kuwa jin hannunsa ya sauka a kan asalin fatar jikinsa ba wai wando ba. Hakan ya sanya ya tuna ashe dai tun lokacin da ya taho bai ɗaure mazugin wandon ba. Da ya tashi hawa windon ya ma manta da cewa wandonsa ba a ɗaure yake ba. Kai ni na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Yau mazaunan mai gari ne a buɗe muraran babu rufi, sai ka ce mazaunan ɗan akuya. Mai gari ya faɗa a ransa yana fashewa da wani irin kuka marar sauti. Sai hangame baki yake yana jin ina ma yana da layar zana, da ya ɓace ɓat ya huta da wannan tashin hankalin da yake ciki. A ɓangaren Salele ma tun da ya ji ƙarar buɗewar ƙofar sai numfashinsa ya tsaya cak. Don shi babu abin da ya ƙi jini sama da fatalwa. Nan da yake ta ji ana labarinta a gari, amma sai ga shi yau ta shigo musu gida. Tabbas ya san suna cikin jalala. Jin yana neman mutuwa saboda rashin numfashi, da ƙarfi ya huro numfashin tare da buɗe rumfar da ya yi domin ya shaƙi iska da kyau. Malam Mammani wanda shi ne yake ta bugun ƙofar gidan har dai ya samu ƙofar ta buɗe da kanta. Shi ne ya shigo cikin gidan na mai gari a rikice, don shi ma a tsorace yake saboda gamo da ya yi a hanyar zuwansa gidan na mai gari. Domin shi ma matarsa ce take naƙuda.
Wannan ne dalilin da ya sanya ya fito domin zuwa ya kira ungozoma Gwaggo Ramma don ta karɓi haihuwar, saboda duk garin gumurzu ita kaɗai ce take karɓar haihuwa. Da yake a tsorace yake, wannan dalilin ne ya sanya yake yi wa gidan bugun ta ko'ina. Sannan yanzun ma da ya shigo gidan ko sukunin yin sallama bai samu ba. Burinsa kawai ya samu mafaka. Tunda ya san masu gidan suna can suna bacci tunda ba su suka buɗe masa ba. Tamkar zararre haka ya shiga baza idanu cikin wani irin faɗuwar gaba. Ya zaro idanunsa domin tabbatar da abin da idanun nasa suka yi arba da shi. Wato mutum ya hanga a maƙale a jikin bango daga wajen windo yana sukur-sukur. Ji ya yi tamkar ya juya ya koma inda ya fito, sai dai ba zai iya ba saboda tsoron fita yake. Cikin wulga ido kamar tsohon munafiki ya fara neman mafakar fakewa. Ta cikin farin watan idanunsa suka sauka a kan dabbobi, inda rumfarsu take suna ɗaɗɗaure, sai dai dukansu a kwance suke babu wani dogon tunani. Malam Mammani ya nufi turken dabbobin nan, amma jin ƙarar ƙofar da ya biyo ta can, sai ƙafafunsa suka sage masa. Ƙafafun nasa suka gagari ɗaukar gangar jikinsa don yanzun ya gane fatalwun ma ashe sun cika gari ne tunda ya baro wata da ta biyo shi a can baya. Sannan yanzun shigowarsa ya hangi wata maƙale a windo, don haka sai ya zube a ƙasa cikin ƙarfin hali. Ya shiga rarrafawa ya nufi turken dabbobi. Yana zuwa dabbobin ganin an tunkaro su, sai suka fara tashi tsaye, kowanne ya wage baki yana mee. Ku yi haƙuri dabbobi, kun samu baƙon bil'adama a cikin talatainin daren nan. Ku yi shiru in samu in yi ɓadda kama a cikin jinsinku saboda kar fatalwa ta yi arba da ni. In shiga tara ba ma uku ba. Cewar Malam Mammani a hankali cikin raɗa-raɗa kamar wanda yake magana da mutum mai hankali. Yana kutsawa cikin ayarin dabbobin wanda suka ci gaba da rera kukansu tamkar dai an zuga su ne an ce su yi ta yin kukan babu ƙaƙƙautawa. Sai da ya shige tsakiyarsu duk da warin kashi da zarnin fitsarinsu, amma ta haka ya shiga har sai da ya je kusa da wani jigo wanda ba a ɗaure dabba ba. Yana zuwa bai jira komai ba ya kama igiyar jiki ya sarƙafa hannunsa na dama alamar shi ma ya shiga sahun dabbobin. Don yana ganin babu yadda za a yi fatalwar ta gano shi. Sai da ya ga ya samu waje sannan ya shiga tunano matarsa kuma amaryarsa Shamsiyya wacce take can cikin halin naƙuda. Domin wannan dalilin ne ya sanya ya taho. Hannunsa na hagun ya kai kan kansa tare da fuskarsa zuwa wuyansa, ai kuwa ya yi nasarar shafo garin tuwo wanda Talatuwar ta ɗaga ƙwaryar ta juye masa a garin a kansa tare da kifa masa ƙwaryar a kansa duk a cikin halin naƙuda. Kai Talatuwa, haka kika mayar da ni kamar an fito da ni daga injin fulawa, fari fat babu kyan. Ganin wannan fatalwar ta jikin bango tana zamowa ta sauko ƙasa shi ne abin da ya hana Malam Mammani ƙarasa maganar zucin da yake yi. Mai gari kuwa dama tun lokacin da ya waiwaya ya hangi Malam Mammani ya shigo, a tunaninsa fatalwar ce don yadda ya gan shi busu-busu da farin abu tun daga kai har fuskarsa. Wannan ne abin da ya ƙara tsorata shi, sai dai juyawar da ya yi kafin ya juyo sai ya nemi inda fatalwar ta yi ya rasa. Hakan ne ya sanya ya yanke shawarar saukowa daga saman windon domin ya sama wa kansa maɓoya don ya ga Gwaggo Ramma ba ta da niyyar buɗe masa. Yana saukowa ya tsaya cikin rawar jiki ya ɗaura zugen wandonsa saboda ruɗewa, sai da ya yi ɗauri bakwai maimakon ya yi ɗaya da azargagiya ɗaya. Wani marayan kukan tausayin kansa ne ya kama shi ganin babu inda zai ɓuya, don ya san ko wajen Salele ya je ba zai saurare shi ya buɗe masa ƙofar ba. Don ya ga ko lokacin da suka fara gudun ceton rai har gwar suka yi da shi, amma ko ya tausaya masa sai ma ya hau gudu ya shige ɗaki ya banko. Wannan ne ya sanya mai gari ya gane cewa yau nafsi-nafsi ake kamar a filin ƙiyama. Durƙusawa ya yi don ba ya so ya fara tafiya a kan ƙafafunsa fatallu ta ji ƙarar tafiyar shi ta bayyana. Don haka rarrafe ya fara duk da yana jin yadda gwiwoyinsa suke gurzuwa da ƙuraƙusan tsakuwa, amma haka ya daure ya nufi turken dabbobi don ya ga kamar a can ne kaɗai zai samu mafaka. Tunda yana ganin babu wata fatalwa da za ta yi tunanin akwai ɗan adam a wajen dabbobi bare har ta kai masa farmaki. Kai jama'a, zawo mai saka manya sauri. Wai ni mai gari ni ne da rarrafe zan je turken awaki neman mafakar fakewa.
Ya faɗa a ransa yana jin tausayin kansa da kansa, ganin ba shi da ‘'yancin shiga ɗaki a cikin gida. Malam Mammani da yake durƙushe a wajen dabbobi yana saƙale da igiyar jigon da ya yi wa kansa a rumfar dabbobin, tamkar da ma nan ne mazauninsa. Ganin mai gari ya nufo inda yake, don a tunaninsa fatalwar ce, don haka sai ya ƙara shan ruwan jikinsa. A take jikin nasa ya shiga karkarwa kamar mazari, don ba shi da wata nutsuwa da zai gane cewa mai gari ne ya nufo wajensa, ba fatalwa ba. Fitsarin da ya matse shi ne ya kuɓuce masa, a take ya fara jin ya ƙara shiga mugun tashin hankali. Wayyo! Yanzu nan ɗin ma an gudu ba a tsira ba ne kenan? Ya jefa wa kansa tambayar da ko kusa ba shi da amsarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.